Yanzu nan ma ake sanar da biyu minti 40 zan yi. Na ce to ba matsala, za mu ci gaba mu fara mu gani. Idan matasa sun ce mu tsaya a minti 45 ɗin sai mu tsaya. In kuma an ce a ci gaba to haka za mu ci gaban Allah ya da watakila hatta matsala ilfatar. Ya ku bayan Allah, muna cikin garin Dutsen Ma, inda wani mutumi ya taso daga can. A ɗan bincika dai a gani, wataƙila akwai wani ɗan ƙalaƙata ƙalaƙata haka a kusa da na. Ya ku bayan Allah, za mu ci gaba ko da akwai yadda aka yi aka yi. Ya ku bayan Allah, a wannan gari an samu wani mutumi da ya je ya gudo daga asalin mahaifar shi inda aka haife shi, ya rugo a wannan gari yana wasu 'yan abubuwa hakan nan waɗanda ƙyale shi da muka yi tuntuni shi ne yasa yake ɗauka kamar ya ci nasara. Bai san cewa muna nan mun yi kwanton ɓauna, so muke mai wato kifa ɗaya kwala. Kuma in Allah ya ga a wannan gurin kafin wannan sai mun yi jana'izar wannan mutumi. Jana'izar shi da za mu shi ne da ayoyi na Alƙur'ani za mu jana'izar shi. Wai ni abin na ban mamaki, sai ka ji wasu suna cewa wai sun Ƙur'ani zalla ya ishe su, su Ƙur'ani kadai suka yarda da shi, ba su yarda da hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. To wa'annan mutane suna ban mamaki. Ɗazurai waɗanda suka halarci karatun safe, kun ji yadda na nuna asalin Ƙur'ani da hadisai asalin su ma tushe ɗaya ne, kuma abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wai mutum wato ya aiki da Ƙur'ani amma ba zai aiki da hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Babban dalilin suna cewa wai ba za su yi aiki da hadisan manzon Allah ba saboda ƙato ne, ƙatti ne suka rawaito hadisan. Waɗanda suka je karatu da sun ji yadda na lissawo yau, ai shi kanshi Ƙur'anin ƙatti ne suka rawaito shi. In ka ce hadisi ba za ka yi da shi ba saboda ƙato ne ya rawaito shi, to shi ma Alƙur'anin ƙato ne ya rawaito shi. Na yi tambaya ɗazu na ce mafi yawa da wace riwaya muke karanta Ƙur'ani a Najeriya, kai a duniya ma yanzu mafi yawa riwaya da aka fi karanta Ƙur'ani da ita ce riwayar Hafs an Asim. Shi Asim ɗin nan malamin gaba ɗaya ƙato ne. To shi Asim ɗin yana da ɗalibai guda biyu, da Warush abinan da Hafs da Shu'uba. To da shi Hafs da Shu'uba dukkanin su ƙatti ne. Shi wancan mutumin naku, ga can wanda yake jina yanzu haka, da wace riwaya yake karanta Qur'ani? Riwayar Warsh. A shi ba ma Warsh yake ba, Warash yake, da kuma Qalun, dukkanin su ƙatti ne. A to shi wannan ma naku ba baran ga muku wata gaskiya kafin wuce. Gaskiya ce wadda zan faɗi muku ita yanzu, sai dai duk irin ɓacin ran da mutum zai rai shi ya ɓaci, amma gaskiya ce. Qur'ani gaba ɗaya Allah bai saukar da Qur'ani da wata riwaya da ake ce ma Warash ba. Da ga duk masu yin karatun Qur'ani da riwayar Warash iya shege kawai suke, ba Qur'ani suke karantawa ba. Wallahi karatun Warash ba karatun Qur'ani ba ne ba. Wani zai ruɗe ya ce a ya aka yanzu ne magana Warash kuma na ce Warash ba Qur'ani ba, ka ji ba baki na akwai bambanci tsakanin Warash da Warsh. Ita Warsh an Nafi'in ita ce riwayar Qur'ani wadda take tabbatacciya, 'yan ɗaiɗaiku ne ke yin ta sai wanda ya je makaranta ya koyi ilimi, kuma ban san wani cikin 'yan ƙalaƙata da iya riwayar Warsh yadda ta kamata babu shi. Duk 'yan ƙalaƙatan da ake magana Warash suke karanta suke yi, ita kuma Warash ba Qur'ani bane, iya shege ne kawai. Bari an baku misali ku gane bambanci tsakanin Warsh da Warash. Misali, shi mai Warash in ya zo misali yana karanta suratul A'la, sabbi isma rabbikal a'la, ya yake karanta ta? Sai gaji yana sabbi isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahade wallazi akhraja al-mar'a. Wannan karatu ne? Wallahi ba karatu Qur'ani ba, iya shege ne kawai, iskanci ne kawai. Ai in Warsh ne to ba imala yake yi ba a nan wajen, taqlil yake.
Sai dai ce sabbi hisma rabbika la'ala alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-mar'a faj'alahu ghusaan nahwa. Amma wani ma ba saboda warash din tashi iskancin ya kai iskanci, wai duk sabbi hisma rabbika la'ala bai ishe shi ba, allazi khalaqa fasawwa bai ishe shi ba, sai dai ka jira sabbi isma rabbika la'aliya allazi khalaqa fasawwiya wallazi qaddara fahadiya wallazi akhraja al-mar'iya faj'alahu gusa'an nahawiyya. Wannan iskanci ne, ba karatu alqur'ani ba ne. Karatu alqur'ani ana yin shi ne da warsh ko hafs ko kuma sauran qira'o'i wa'inna alqira'atu al-ashra al-mutawatira as-sughra wal kubra. Amma in dai kai karatun qur'ani ba da wa'innan qira'o'i guda 10 ba, to karatun qur'anin ka bai yi ba. Na daga ciki shine kai karatun qur'ani da warsh, to ba qur'ani ba ne ba. Daga yau dutsen ma kar ku yadda wani ya ƙara ce muku ku makiya qur'ani ne saboda kawai kun ce kuna kyamar wani mutum da ke karatun qur'ani da warash, wanda karatun qur'ani da warash ba karatu ba ne ba. Ya kuma in Allah, babu yadda za a yi karaba tsakanin qur'ani da hadisi. Lalacewa ce da kiɗi mai ƙwaƙwalwa mutum ya ce wai zai aiki da qur'ani amma ba zai aiki da hadisi ba. Wato ina so zan wannan karatun na zai zamanto ci gaba akan naɗa su. Abubuwan da na ambata da su da wuya in zan maimaita su, sai dai mutum ya je ya koma tun da an yi rikodin ya koma ya ji karatun ɗazu zai taimake shi. Wannan karatun ci gaba ne akan naɗa su. Ya kuma yi Allah, ka ce za ka raba wai ƙur'ani da hadisan manzo Allah, ƙarya kake. Babu yanda za a yi Allah ya ce bayan ƙur'ani akwai wani abin da ake so ka koya, kai kuma ka zo ka ce wai ƙur'ani kada ka yarda da shi. Ba wai kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka fara hadisai ba. Yo ai da annabawan da suka zo kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, banda littattafan da Allah ya aiko mu, suna da me? Suna da hadisan su. Allah bai taba aiko annabi ba face sai ya bashi hadisi. Kai Allah wannan shiga cikin suratul Ahqaf, karanta musu ituni bi kitabin min qabli hadha.
ايتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce ituni bi kitabin min qabli hadha. Annabi ka gaya musu ka ce ku zo min da wani littafi wanda ya zo min qabli hadha, kafin wannan littafin na alqur'ani, aw atharatin min ilmin, ko wani gurabu na ilimi, ko wani sawu gurabu na ne na ilimi. Ashe yanzu gashi a qur'ani ya nuna maka ba qur'ani ne kadai ilimi ba, a banda qur'ani akwai wani abin da shi ma ilimi ne kuma yana zama hujja a addini. Domin Allah ya yi annabi ya tambayi Qurayshawa, kafiran Qurayshawa, ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilm, ku zo min da wani littafi wanda Allah ya saukar, wanda Allah ya aiko, littafin da ya zo kafin alqur'ani, aw in kuma ba samu wani littafi ba wanda a ciki Allah ya ce ku shirka, to ku zo min da atharatin min ilmin, wani guragu na ilimi. Shi wannan guragun na ilimi ba littafi ba ne ba. Kenan tun annabawan da suka zo kafin Annabi Muhammadu akwai littafin da suka zo da shi, sannan akwai kuma guragu na ilimi da suka bari, su ne hadisai nau'in na annabawa da. Yanzu dan ƙara ƙata yi fasara wannan ayatu ya zai in har bai ce hadisan annabawa ake nufi ba, to me ake nufi a nan wajen? Ana wannan ba wannan aya kadai ta nuna mana cewa banda alqur'ani akwai wani abu na daban, akwai wani abu da ake fahimta ba annabawa suke fahimta wanda shi ma ilimi ba ne ba. Shiga cikin suratul anbiya, wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harsi idh nafashat fihi ghanamul qawm.
وداود في الأرض إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
To kai so
ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما.
Allah ya ce fa fahamnaha Sulaiman, sai muka fahimtar da wannan kabiyar da wannan hukuncin yadda za a yi, sai muka fahimtar da Annabi Sulaiman. Fa fahamnaha Sulaiman, sai muka fahimtar da Annabi Sulaiman. Allah ya ce wa kullum dukkaninsu, da Annabi Dawuda da ɗanshi Annabi Sulaiman, wa kullum dukkaninsu ataina hukuman wa ilma. Allah ya ce mun ba su hukunci da me? Da ilimi. To tambaya nan ya kullum ƙara ƙato, da Allah ya ce fa fahamna Sulaiman, Wannan qadiyyar da wannan matsalar sai muka fahimtar da Annabi Suleiman. Ita wannan fahimtar littafin a Taura ne, littafin Zabura ne, littafin Injila ne. Kenan wani ilimi ne Allah ya fahimtar da Annabi Suleiman wanda ba littafin da Allah ya aiko shi da shi ba kenan. Ba littafi ba ne ba, a'a, ilimi ne na annabi. Saboda shi annabi ilimin shi shi ma addini ne, ilimin shi shari'a ce. Kai, wai wani dan ɗalibanta yana magana, wai ai mu da muka ce Qur'ani kadai za a bi, abin da yasa muna nufin cewa ai a Qur'ani kadai Allah ya saukar da shari'a, a Qur'ani kadai. Sai muka ce to ba matsala, a Qur'ani kadai eh. Wai kuma dan ɗalibatan da ya ce cewa Qur'ani kadai ake cirato shari'a, wai shine zaka zo ka tambaya ina ya samo sallah, sai ce wa ita sallah gadon ta aka yi. Ban gane gado ba. A suratul Ma'ida Allah rama li kullum
لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا.
Allah ya ce ga kowane daga cikin ku mun sanya masa yana da shari'a, yana da kalar shari'a shi, wa minhaja, yana da kalar tsarin shi, yana da manhaji na shi na daban. Ya Qur'ani ya ce kowane annabi da kowace al'umma tana da kalar shari'a ta, kai kuma ka ce wai ga wata shari'a an yi gadon ta. Kaga wannan ba abin da ya riƙe sai dai kawai rainannan wayan dan Kala Kato, dan ƙalaƙatan da ya raina ma wai sai ce wai akwai wani abin da ake gado. Ya kuma yin Allah, kenan da wannan za mu fahimci cewa banda Qur'ani to akwai wani littafin da Allah ta'ala yake aiko annabawa da shi. Amma da ɗan ƙalaƙata ya raina wa Allah rama, wai da aka ce wai kai ɗan ƙalaƙato ina ka samo cewa Qur'ani kaɗai za a yarda da shi a cikin Alƙur'ani banda hadisai? To duk ɗan ƙalaƙatan duniya ba ayar da yake riko a matsayin hujja da dalilin cewa wai Qur'ani kaɗai yake riko banda shi ba za a riƙe komai ba, in ba ayar farkon suratul A'raf ba.
ألف لام ميم صاد.
Na'am.
كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Ittabi'u.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Duk duniya ɗan ƙalaƙata, duk duniyar Qur'ani bai da wata aya da yake kafa hujja da ƙalaƙatanci in ba wannan ayar ba. To bara mu ji ayar da gaske tana magana ne akan ƙalaƙatanci. Allah ya ce kitabun, wannan wani littafi ne, unzila ilayka, da aka saukar zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan haka fala yakun fi sadrika harajun min, kada ya kasance a cikin kirjinka akwai wani kunci game da Alqur'ani din. Wa dhikra lil mu'minin, kuma shi Qur'ani tunatarwa ne ga masu imani. Sai Allah ya ce ittabi'u, ku bi ma unzila ilaykum min rabbikum, abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi koma bayan Alqur'ani kamar yadda suke fassarawa, kada ku roki wani wali, wani abin ƙauna, abin so koma bayan Alqur'ani. Kaɗan ne suke tuntuntuni. To dan ƙara ƙato, tunda ka ce zalla za a yi aiki, ni in na ga dama sai in ce a wannan ayar ma na gano cewa banda Qur'ani akwai wasu abubuwan da Allah ya ce a bi. Ayar banda Qur'ani ta ce abu wasu abubuwan da yawa. Ayar ta ce kitabun, shi Qur'ani wani littafi ne unzila ilayka, da aka sauko zuwa gare ka. Dan haka kada ya kasance a zuciya kana da wani kunci dan kai wa'azi ga abin da wannan Alqur'ani din. To bayan an gama sai Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Sai ya ce a yo ai in na bi ka'ida ta Alqur'ani, a asalin ɗabi'a ta Alqur'ani, idan ya faɗi suna to bai maimaita wannan sunan, sai dai ya amfani da ha'u tamiri, sai dai ya nuni ya amfani da ha'u ta lamiri cewa Qur'anin ake nufi. A al'adar Qur'ani idan yana nufin Qur'ani a nan wajen, to zai ce, in muka fasara ƙara ƙaranci nake magana, sai ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum, ba haka zai ce ba, sai dai ya ce ittabi'uhu wa la tattabi'u min dunihi awliya. Ai tunda ya ce kitabun unzila ilayka, to me ya dawo kuma sai an ce ittabi'u ma unzila? Me ya buƙata sai an ƙara maimaita ma unzila, unzila, unzila? Ai kawai tunda an ce kitabun unzila ilayka, idan ittabi'u Qur'ani ake nufi sai a ce ittabi'uhu wa la tattabi'u min dunihi awliya. Wannan shine al'adar Qur'ani.
Amma me yasa aka kawo ittabi'u ma unzila? In na ga dama a fassara ƙara ƙatanci sai in ce abin da ake nufi ku bi duk abin da Allah ya saukar daga sama, duk abin da Allah ya saukar muku to ku bi shi. Ba Qur'ani ake nufi ba. Dan inda Qur'ani ake nufi ba za a ce ma unzila ba, sai a ce ittabi'uhu, shi Qur'anin nan da aka saukar to ku bi shi. Amma cewa da aka yi ma unzila ya nuna duk abin da Allah ya saukar yake nufi a bi. Inda ga dama sai Allah raba ya sawo mana abubuwan da Allah ya sauka a Qur'ani suna da yawa, kawo mana wani wanda ba Qur'ani ba. Kawo wani abin da aka saukar wanda ba Qur'ani ba.
وأنزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Wannan a cikin suratul Qaf Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'a, muka saukar da ruwa daga sama. Kawo wata aya. Wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadarin.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض.
Wannan a suratul Mu'minun ta dazu wa nazzalna ne. Kawo wata aya. Kawo wata anzalna minas sama'i ma'an. To kawo anzalna minas sama'i, ga wani sai ya kawo mata suratul Ra'd.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا.
Wato kun ga duk wannan anzala minas sama'i ma ruwa Allah ya ce ya saukar daga sama, ko ba ruwa Allah ya ce ba? To in na ga dama sai ya ce nan da aka ce ittabi'u ma unzila, to duk abin da aka saukar ruwa Allah yake nufi a bi. Fasara Qur'ani, fasara qarqatu. Ku bi ma kowa ya san a ka'idar Larabci ma tana ba da fa'idar gamewa. Kazaka man wa ma tufidani ma'a kullil umum ya ukhayya fasma'a. Da man da ma a ka'idar Larabci tana ba da fa'idar gamewa. Da Allah ya ce ku bi dukkanin abin da aka saukar ko menene, haka ai take nufi in na ga dama a fasara qarqatu. To gashi ruwa ake nufi Allah rama nufi. Kai na ga dama ba ruwa ake nufi ba. Eh, na ga dama ai ba sai ƙara ce yanzu ne na ga dama sai in canza. To tunda na canza yanzu me ake nufi? Annabi Muhammad ake nufi a biyu. A to da wannan abin da ake nufi ka ce ba abin da ba to abin da nake nufi, abin da ake nufi shine ana nufin ka bi ma'auni, ana nufin ka bi ne.
وأنزلنا الحديد فيه بأس.
A sai koma baya sai ka dawo farkon ayar.
لقد أرسلنا
Da kyau a takbir. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna
رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان بالحق ليقوم الناس بالقسط.
liyaquma an-nasu To ga wani abin da aka sauka shi ba.
وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد.
To ya isa alarama. To yanzu gashi a nan gurin mun samu abubuwa guda uku da Allah ya saukar. Allah ya ce hakika mun aiko yan aikin mu, manzannin mu mun aiko su da hujjoji, muka saukar tare da su, muka saukar musu da alkitaba littafi, wal mizana da sikeli, dan wato mutane su tsayu da adalci. Sai Allah ya ce wa anzalna alhadida, ko muka saukar da bakin ƙarfe. Kenan inda ga dama a fasarar ƙara ta sai ce da Allah ya ce mu bi abin da aka saukar, abin da yake nufi abi shine sikeli. Ko ba Allah ya ce ya saukar da sikeli ba? To sikeli ake nufi abi. In na ga dama sai ce a abin da Allah yake nufi abi shine bakin ƙarfe. Kenan da wannan fassarar ɗan ƙara ta, saboda ka san ita ke kawo ta'addanci a duniya. Da wannan fassara idan ɗan bindiga daɗi ya ga dama sai ce eh a Qur'ani an ce mu bi bakin ƙarfe, mu bi ƙarfe. Ɗan bindiga daɗi ya ce ƙarfe me yake nufi? To Allah ya ce wa anzalna al-hadida, mun saukar da bakin ƙarfe, mun saukar da ƙarfe bindiga. In ɗan bindiga daɗi ya kafa hujja da wannan ayar ya ce Allah ne ya ce bi bindiga, ya zaka da shi? Tuna Allah ya ce ittabi'u ma unzila, duk abin da aka saukar da shi. Kai in na ga dama Allah ma sai ce ba shi ake nufi a ruwa. Eh, ba shi ake nufi a ruwa. Me ake nufi a bi? Kayan kwalliya, shaddoji masu tsada da yadiddika masu tsada su ake nufi.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا.
Warisha. Wa libasu taqwa.
لباس التقوى ذلك خير.
Ya isa. Allah ya ce ya ku yan adam, kada hakika anzalna alaikum libasan, mun sauko muku da tufafi, tufafin da yuwari sau'atikum, zai lulluɓe muku munin ku, al'aurar ku, warisha da kayan kwalliya.
Allah ya ce ya saukar muku da tufafi. Allah rama da Allah, wannan rigar taka daga sama Allah ya saukar da ita. Kai ya kala kata na cikin garin Dutsen ma, ya aka yi ba mu je ba mu ga kun je kun jira kun daga hannu kuna jira Allah ya sauko muku da kayan da kuke sawa ba? Duk dan kala katan da Qur'ani zalla yake bi da yau, kan mu ƙara ganin shi wajen me? Kan mu ƙara ganin shi wajen wato ainihin tela, kan mu ƙara ganin shi kasuwa ya je su yi gizna, kan mu ƙara ganin shi ya zo yana ta tsaki, wallahi wannan telan mutumin banza ne, dan rainin wawo ne. Ka ga je ka jira Allah ya sako ma da kayan sawa daga sama. Allah ya ce wa anzalna al-hadida. Wato Allah ta'ala ya ce me? Allah ya ce ya bani adama kad anzalna alaikum libasa, mun sauka muku da tufafin da zai lulluɓe muku al'auraku. Amma dan kala gata saboda bai da kunya, Allah ya ce ya saukar da tufafin da zai lulluɓe al'aura, amma mugu ya je ya kama hanya, ya je ya so jizra ko ya siya da shi mamara da bakace, ya je an ɗauka mai amma aiki wa ya saka? Allah ce ya daga sama yake saukarwa. Warishin da kayan kwalliya su ma Allah yake cewa yana saukar da su, me yasa kuke zuwa kuna siye? Allah ya ce wa libasu taqwa, da abin nan wa libasu taqwa, tufafi na tsoron Allah, zalika wannan shefa alheri. A wata kirara ana karanta da wa libasu taqwa. In aka karanta da wa libasu taqwa, abin da ake nufi shine da kayan da za su kare ka daga sanyi ko kuma wato wani zafi, ko kayan da za su kare ka a wajen yaƙi, shine ma'anar wa libasu taqwa. Me yasa ba mu taɓa ganin ɗan ƙara ƙata ya je ya jira Allah ya sako mai da silke daga sama ba? To in na ga dama na rinka sa kaya masu tsada, na rinka sa shaddoji da yadi duka, da ka ce me yasa, sai ce Allah ne ya ce ittabi, ku bi duk abin da aka sauka muku, kuma Allah ne ya ce ya sauka da kayan sawa. Ya zaka yi da ni? Kai Allah rama, na ga dama na tuno ba kayan sawa ake nufi ba, ba su ake nufi cewa an saukar ba. To me ake nufi cewa an saukar? Idan na ga dama sai ce wato abin da ake nufi cewa an saukar, sai ce wani abu ne na daban wanda ba wannan ba. Menene shi? Shine zazzaɓi. Abin da shine abin da wato gyangyaɗi. Gyangyaɗi shi Allah yake nufi, mu ta gyangyaɗi, ko wazi muka zo mu ta gyangyaɗi.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل.
Ba ita ba, shi ga irin tace, amma dai ba ita bace Ali Imran kuma take. Idh yughashshikum an-nu'asa, ba ita ba.
إذ يغشيكم النعاس ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة.
Thumma anzala alaikum min ba'di ghammi. Allah ya ce sa'an nan bayan wannan takaici da kuka shiga, sai Allah ya sauko muku da abin nan natsuwa, aminci, shine nu'asan, gyangyaɗi Allah ya sauko muku. Idan na zo ya ta gyangyaɗi, ka ce me yasa, sai ce a suratul Ali Imran Allah ya ce ya sauka da gyangyaɗi, kuma a suratul Araf ya ce ku gyangyaɗi. To ya zaka nemi wannan kenan. A gaba ayat ta gaba Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, sai ya ce wala tattabi'u min dunihi awliya. Kada ku bi koma bayan Qur'ani, ku bi wani waliyai koma bayan Qur'ani, kamar yadda suka ce. In na ga dama sai in ce kai saurara ku san ku ji. Da Allah ya ce kada ku bi koma bayan Qur'ani, to Qur'anin ya warware kanshi in na ga dama a fasar dan gane nan ya ce mu bi Qur'ani, a wani wajen kuma ya ce mu bi wani abin da ba Qur'ani ba. A cikin suratul Araf karan kanta Allah ya ce alladhina yattabi'una
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي
To ya isa da rama. Allah ya ce su ne waɗanda suke bin ar-rasul annabi al-ummi, wanda yake ummi. Ila su ce ainihin labari aka ba da, to je ka can ƙarshe ƙarshe, fa aminu billahi wa rasulihi.
فآمنوا بالله ورسوله
Wa rasulihi an-nabiy al-ummi.
فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته.
To kai so.
الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Allah ya ce ku yi imani da Allah da manzansa wannan annabi ummi. Sai Allah ya ce wato wattabi'uhu, ku bi shi. To ya Qur'ani can ya ce kan mu bola abin da ba Qur'ani ba, amma nan kuma ya ce mu bi annabi Muhammad, ya zai dan ƙara ta ba mansa a ba nan kadai ba. Allah rama a cikin suratul Zumar Allah ya ce alladhina yastami'una alqawla.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Allah ya ce su ne wanda suke jin zance kowane iri ne sai su mafi kyawu. Ya can Allah ya ce Qur'ani kadai za a bi, amma kuma a wannan ayar Allah ya ce abu wani abin da ba Qur'ani ba. Kenan in na ga dama a fasara dan ƙara ta sai ce Qur'ani ma tun da rawayi. Dan ƙara ta ka ba mu amsa. Ya ku bayin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku yi haƙuri, wannan hadisin ne kadai zan kawo muku, amma shi ma zan kawo muku ne don ku ba don su ba. Wato wani abu ne muka karanta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi abu muna gani yana faruwa a cikin garin Dutsen ma.
Annabi ya ce yushiku, a wata riwayar la ulfa yanna ahadukum muttaki'an ala arikati. Annabi ya ce an kusa sora kiris za a zo a samu wani mutum yana kishin gide akan kujerarsa, yana kishin gide akan kujera. Annabi ya ce ya diya amrun min amri, wani umarni daga umarni na zai zo masa. Annabi ya ce ai kaza, annabi ya ce ai ka ai kaza. Fa yaqulu, sai ka jana cewa hasbuna kitabullah. A wata riwaya mu littafin Allah ya ishe mu, ma wajadna fi halalan istahlalna, duk abin da muka samu a cikin Qur'ani an ce halal ne, mu shine kadai halal. Wa ma wajadna fi haraman haramna, duk abin da muka samu a ciki an ce haramun ne, za mu haramta shi. A wata riwayar zaka ji yana cewa ma wajadna fi kitabillahi akhadnahu wa ma lam najid tarakna, mu duk abin da muka samu a Qur'anin Allah shi kadai za mu riƙa, abin da muka ba mu samu ba za mu watsar da shi. Sai annabi ya ce ala, ku saurara, wa inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'a. Annabi ya ce ni an bani Qur'ani da kwatankwacin shi aka hada mu. Kenan annabi ban da Qur'ani akwai hadisansa da aka hada masa. Dan haka annabi an saukar mai da Qur'ani, an kuma saukar mai da hadisai. Bambanci shine shi Qur'ani maganar Allah ce lafzan wa ma'anan, da lafazin da ma'anar duk na Allah ne. Amma hadisai ma'anar ta Allah ce, amma lafazin da waye? Na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka Allah ya faɗa a suratul Najmi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Duk maganar da kaji annabi ya faɗa to wahayi ta aka yi masa. To wannan maganar da annabi yake faɗa ita ce muke nufi da hadisai, ba wani abin da ba wannan ba. A nan cikin garin Dutsen ma aka samu wani mutumi masu sakatul kazzabi, masu sakatul kazzabi a wannan garin aka same shi wai saboda ya raina mutane wayo, ya mai da na kusa da shi da ba san me suke ba. Mabarin ya san hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim su ne maganar manzon Allah, ba wai Bukhari da Muslim ne ya tafi manzon Allah ba. Amma da ya kai zaka tana cewa to kun ce wai Allah ya ce ya saukar ma manzon Allah Qur'ani don ya bayani, to bayani shi da Buhari shi da Muslim, nuna mana yadda aka huɗu Buhari a Qur'ani ko Muslim. Kaga ya raina mutane wayo. Ah, kenan dan mutum ya tattara hadisai ya rubuta, shi kenan sai ka ce wai ai wannan littafin da ya kaga sunan shi a Qur'ani. Ah, to da Allah ga tambaya, Qur'anin da masu sukatul kazzabi yake karantawa rubutun hannu ne ko ba rubutun hannu ba ne ba? Ba kuma ansa ba. Da hannu aka rubuta shi ko ba da hannu aka rubuta shi ba? To kai ma sai mu ce maka ya kai masu sukatul kazzabi, da Allah ya ce mi riko da Qur'ani, Qur'ani rubutun hannunka ko rubutun wani ƙato Allah yake nufi? Wannan rubutun hannun naka da ka rubuta ka aje a gida, shi Allah yake nufi ko wanda yake nufi? In dai kana so mu yarda da Qur'ani zalla, sai dai ka kawo mana mushaful Muhammadi, mushafin da Annabi Muhammad ya rubuta da hannun shi, kawo da shi. Ya isa ya samu. Amma saboda ya raina mutane wayo, sai ya kashi ya ɗan sa wani gilas da wasu zoba haka, sai ka ce sabon mahaukaci, sai ka jera to Buhari wa da haka mu ba wannan rubutun hannu irin na Qur'ani ka shi Allah ya ce mu bi, in wannan tsarin za a bi. Da wannan ne kuma Allah nake cewa ni wallahi na gano yanzu ka zauna wani ɗan ƙalaƙa ta kana ta kaddama da shi akan wai ya kawo maka raka'o'in sallah, ya kawo maka adadin sallah a Qur'ani, ya kawo maka mina arba'atul hurum a Qur'ani, ya kawo maka iddatu shuhuri da aka magana a suratul Tauba. Wallahi na fara fahimtar ba wannan ɗan ƙalaƙa ta yake buƙata ba. Kun san me yasa? Wato akwai wani ɓanna da mutanen nan suke mana. Yanzu kawai sai ga mutum a cikin minti ɗaya zai zo ya jeho wata shubha a cikin hadisai, mu kuma idan za mu bashi amsa sai mun ɗauki minti kusan 30 muna bashi amsa. To ya zamu sai bata mana lokaci. Amma ni yanzu a tsari na gaba da yan ƙara ƙata ilzami nake musu. Ilzami ya ake cewa ilzami? Kun ce ba ku yarda da hadisai ba, da aka yi magana sai suka ce wai dalilan da yasa ba su yarda da hadisai ba saboda dalilai biyu ne. Dalili na farko, hadisai na cin karo da Qur'ani, ko ba suka ce ba? Sai ya riƙa lissafo wasu hadisai, ga hadisai guda 10, in sai isa su ba da fasara su, in sai isa su ba da amsa su, sun ci karo da ayoyi. Ba haka yake cewa ba? Ɗazu duk wanda suka je karatu sun je da ne mai raddi ko su ba. Na ce duk wani hadisi da kaji masu katul kazzabi ya ce wai wannan hadisin ya ci karo da aya, to ɗazu ne da kawo ayoyin da suka fara cin karo da wa'ina ayoyin a fassara shi kafin hadisan. Kuma yanzu ba za mu dan ba da misali in Allah ya yarda.
Dalilai na biyu da yasa wai ba su yadda da hadisai ba, wai saboda hadisan wai akwai tufka da aurora a cikin su. Sai ka samu wani hadisi a can ya ce kaza, can kuma wancan ya ce akasin wancan. Wai ko kuma hadisin sai ka ji ya faɗi wata magana wadda hankali ba zai ɗauka ba. Wai wannan ne dalilin yasa ba za su yadda da hadisai ba. Sai na ce Allah rama, in wannan ne ya kwantar da hankalin shi. Mu ma a babi na ilzami, duk wani cin karo da juna da kake tsammani akwai shi a hadisan manzo Allah, in za ka kawo shi za mu yi ma darasa, za mu karantar da kai babu cin karo a tsakani. Je ka ɗauki littafin Ta'awil Mukhtalaf al-Hadith na Ibn Qutayba, za ka ga wato ainihin yadda malamai suka yi bayanin kowane hadisi da yadda za ka yi amfani da shi. Haka dan abin da dafa'u ihami littirab, babu cin karo tsakanin hadisan manzo Allah. To amma mu akwai yadda za mu sa ɗan ƙalaƙata a lungu bai isa ya fita ba, sai dai yadda ya karyata hadisan dole sai ya karyata Qur'ani. Ni a Qur'ani na bincika Qur'ani sai na gano wasu ayoyi daban-daban masu yawa wanda a fassarar ɗan ƙalaƙata ayoyin suna cin karo da juna. Da haka ilzami da tahaddi da muke mata ɗan ƙalaƙato shine in za ku karyata hadisan manzo Allah saboda cin karo da juna, to ayoyin Alƙur'ani ya fi kamata ku fara karyata saboda cin karo da juna. Za mu ba da misalin ayoyin Qur'ani da suke da cin karo da juna masu yawan Allah da kafin mu wannan wajen. Ana lamma mu fara ba da misali da ƙasa-ƙasa masu sauƙi. A cikin Alƙur'ani ya kai masu sukatar kazabi, muna da tambaya. Ka zo ka ba mutanen ka amsar wa'innan ayoyin da za mu ba da misali da su, kuma da Qur'ani kake amfani da wani labari naka. Da Qur'ani ka bayyana mana ya za a yi ba za su karo da juna ba in ka isa. In kuma kana ganin za ka iya, to ƙofa a buɗe take, ko kai ko wani ƙwaro na kusa da kai ka turo mana shi. Idan Allah ya kai mu gobe da safe muna nan a garin da izinin Allah, a zo a tattauna ku kada wannan tsiyar taku da za ku iya. Ba zai iya ba. In za ka iya ya kai masu sukatul kazabi, ga ma a cikin garin Dutsen ma, ga ma unguwarka. Idan ka isa ka zo ka kare wannan tsiyar ta, ka kare ta da Qur'ani zalla, ba za ka iya ba. In kuma za ka iya, zo ga fili ga mai doki. Alarama, ni da ina karanta Qur'ani sai na ga wasu ayoyi suna ta cin karo da juna, suna cin bakin juna. Sai ka ji wannan ayar ta zo ta mai shi wancan ayar, waccan ma in ta zo sai ta fasa mata baki, waccan sai ta fasa mata hanci. Wai dan Kalakato da Qur'ani zalla ya zaka yi mana maganin wannan, ya zaka kai mana bayanin wannan ayoyi? Aya ta farko da take cin karo da juna a cikin Alqur'ani shine, Alaramma, akwai wata sifa da na ji Allah ya ce ya tsarkake kanshi bai da ita a wasu ayoyi na Alqur'ani. Misali, na san Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa a cikin Suratu Taha Allah ta'ala ya ce qala ilmuha inda rabbi fi kitab.
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
A Suratu Taha Allah ya ce la yadhillu rabbi, Ubangiji na baya bacewa, wala yansa, kuma Ubangiji na baya yin me? Baya mantuwa. Allah ta'ala ya ce me? Baya mantuwa. Ana rama a Suratul Kahfi Allah ya ce wa ma kana rabbuka.
وما كان ربك نسيا.
Suratu Maryam. A Suratu Maryam Allah ya ce Ubangiji ka bai kasance mai mantuwa ba. Kenan jama'a duk mun yi tafaki Allah bai mantuwa, haka ne ko ba haka ba? Duk wanda ya yarda cewa Allah bai mantuwa ya ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Kenan duk mun yarda Allah bai mantuwa. To ana rama ni kuma na gani a Suratu Taha da Allah ya ce bai mantuwa, sai gashi kuma ya ce yana mantuwa. Qala kazalika atatka ayatuna.
كذلك أتتك قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها.
Qala kazalika atatka. To ya kai.
وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce wa kazalika, kuma kamar haka, al-yawma, a yau kai dan wuta, tunsa za a manta da kai, tunsa za a manta da kai. Na san ɗan kalaka ta malam taurin rai gare shi yana cewa ai cewa aka yi tunsa za a manta da kai, ai ba Allah ne zai mantuwa ba. To ana rama je ka cikin Suratul Sajda, fal yawma nansakum.
فاليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Ya ka wuce arba'in da Allah ya ce fal yawma, a yau, nansakum, za mu manta da ku. Nansakum, Allah ya ce za mu manta da ku. Kenan wannan ayar Allah ya ce yana mantuwa ko bai ce yana mantuwa ba? Ana rama a cikin Suratul Jathiya, fal yawma.
فاليوم
Nan ma fal yawma nansahum.
فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا ومأواهم النار وما لهم من ناصرين.
A suratul Kahfi Allah ya ce fal yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha wa ma'wakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Allah ya ce fal yawma, a yau, nansakum, za mu manta da ku, a suratul Araf. Fal yawma nansahum.
فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Wa ma kanu bi ayatina. Kaga anan Allah ya ce fal yawma nansahum, a yau za mu manta da su. Dan ƙara ta ya za mu iya bambance? Can Allah ya ce bai mantuwa, nan kuma ya ce yana yi. Dan ƙara ta ba mansa mu inda hadisai ne da maganganun sahabbai za mu iya ba da amsa, amma yanzu mun bashi wannan, in ya isa shi ma ya zai ba da amsa. Ai ba za mu bari ya raina mana ba, sai dai zai tsira ta wasu hadisai, hadisai guda 10, hadisai guda 10, in sai ya sa su yi bayani. To mu ma masu sakatar karzabi, ayoyi guda 10, in ka isa yi mana bayani su. Ya zama ba da aya nawa? Aya ɗaya. Ana rama aya ta biyu. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Isra'i, ya ce inna ibadi laysa laka alaihim.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Allah ya ce inna ibadi, Allah ya kalli shi ya ce ya kai shi dan lallai bayina laysa laka alaihim sultan, baka da wata hujja, baka da wani iko, baka da ƙarfi da zaka iya tankwasa su ka lalata su, baka isa. In dai bayina na ƙwarai ne, to wallahi baka isa ka ci nasara akan bayina ba. Wa kafa bi rabbika wakila. Haka abin a cikin suratul, in ban manta ba, suratul Hijri nan ma ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin. Allah ya ce bayina baka isa ka halakar da bayina ba, baka isa ka sa bayina su abu da sabo ba ne ba, bayina baka da iko, baka da ƙarfi akan su. Haka Allah ya ce ko ba haka Allah ya ce ba? Dan Allah ga tambaya ya ku mutanen Dutsen Ma. Da Allah ya ce bayinsa shedan bai iya halakar da su, da Allah in Allah ya ce bayinsa su wane ne nan ba ta farko a cikin bayin Allah? Ai annaba. Duk kun yadda annaba su ne sahun farko da bayin Allah. Duk wanda ya ce Allahu akbar. Kai to wannan ayar da Allah ya ce bayin Allah shedan bai da iko a kansu, ba zai sa su yi abin da ba daidai ba. Na ga ayar da ta karyata ta a cikin suratul Qasas. A fasara da ta to ayar ta fasara ta karyata ta a suratul Qasas.
A bashi address.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت
عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا.
كيف fara tun daga فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه.
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه.
Me annabi Musa ya ce?
قال هذا من عمل الشيطان.
A masu sakatar kaza bai ce da ba mai ta mai
قال هذا من عمل الشيطان.
Mai dawo masu sakatar kaza bai kala.
قال هذا من عمل الشيطان.
To ya isa. A'a, ya can Allah ya ce bayina shedan da bai suka halakar da su ba. Yanzu ga annabi Musa ya kashe mutum, kala sai ce hada min amali shaytan, wannan yana daga aikin shaytan. Can aya ta ce shedan bai da iko akan bayan Allah, nan kuma ga aya ta ce shedan, annabi Musa da kanshi ya ce wannan yana daga aikin shedan. Masu bai ba ba amsa. Aya ta nawa kenan? Aya ta uku. Allah rama. Wato ni a cikin Alqur'ani na ga wani karatu, in ka shiga cikin suratul Mursalat, Allah madaukakin sarki ya ce hadha yawmu la yantiqun.
هذا يوم لا ينطقون.
Sai Allah ya ce me?
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Allah ya ce hadha, kun ga ina alkiyama, yau wani ne da la yantiquna, ɗan wuta ba su isa su yi magana ba, wala yu'zanu lahum, kai ko izinin ma su yi magana ba za a yi musu izini ba, fa ya'tabirun, ballantana su kawo hanzari. Allah ya ce ba za su yi magana ba, ko ba haka Allah ya ce ba? Allah rama, a Qur'ani akwai ayoyi da yawa wanda sun karyata wannan ayat cewa ƴan wuta ba su magana. Je ka cikin suratul Fatir, Walau tara idh adh-dhalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'd al-qawl.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Allah ya ce idh adh-dhalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'd al-qawl. Sashe na maimaita ba sashe magana, sashe na kai koman magana zuwa ga sashe. Ya wacce aya ta ce ba za a yi musu izini su magana ba, kuma wannan aya ta ce za a yi magana. Ya ba mu labari. Aya ta nawa? Ta uku. A gurguje Allah ma aya ta huɗu. Aya ta huɗu da muke nema ya mana in ya isa, ayoyi cikin ayoyi 10, aya ta huɗu da muke so ya mana bayani in ya isa. Allah ramma a cikin suratu Yasin Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce al-yawma, a yau ranar kiyama, nakhtimu ala afwahihim, za mu rufe bakunan su, bakunan su za mu rufe su. Wa tukallimuna aydihim, hannayen su za su yi mana magana, kafafuwan su za su ba da shaidar abin da suka wuce suna aikatawa. Shige irin wannan ayar ta zo a cikin wata sura? A cikin suratul Fussilat. Allah ya ce a yau za mu rufe bakin su. Za mu rufe me? Ban ji ba. Za mu rufe me? Bakin su. Haka Allah ya ce. Alarama akwai ayar da ni kuma na ji a Qur'ani kuma wadda ta ƙaryata wannan a cikin suratul Mu'minuna.
A fahimtar su.
A suratul Mu'minuna ta ƙaryata wannan a fahimta ya ƙara kansu.
Na'am.
Suratul Mu'minuna. A ka bani gari?
Na'am.
Dutsen ma ka bani?
Duka.
Ko an ma su suka tul?
Duka.
A suratul Mu'minuna Allah ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu.
عليهم أيديهم وأرجلهم.
Allah ya ce yawma, yinin alkiyama yini ne da tashhadu alaihim alsinatuhum, bakin su zai ba da shaida akan su. A suratul Yasin Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, za mu rufe bakin su. Amma a nan suratul Mu'minun Allah ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, harshen su zai magana. Can an ce baki ba zai shaida ba, nan kuma an ce baki zai shaida. Masu katar kaza bin kai sama da amsa wannan ayoyi. Aya ta nawa a gurguje? Kun ga yanzu ban bayani saboda an ce mun sura minti biyu. Aya ta nawa? Zo na alarama. Aya ta biyar. Aya ta biyar a cikin suratul Nisa'i Allah madaukakin sarki yake cewa wato ya ayyuhal ladina amanu fa kaifa idza ji'na.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
To kai so. Allah ya ce ‘yan wuta kafirai a ranar kiyama wala yaktumuna Allah haditha, ba su isa su koyi wa Allah zance ba. Kenan ba su yi ma Allah ƙarya. In jiwa in ji Allah a suratul Nisa'i kafirai ba za su yi ma Allah ƙarya ba. Haka Allah ya ce. Kun yadda kafirai Allah ya ce ba za su yi ma Allah ƙarya ranar kiyama ba? To na samu wata aya da ta ƙaryata wannan aya ta suratul Nisa'i a fasar ‘yan ƙara ƙato a cikin suratul An'am. A suratul An'am. Summa lam takun fitnatuhum.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Allah ya ce wato illa an kalu, suka ce wallahi rabbina, muna rantsuwa da Allah Ubangijinmu, ma kunna mushriki, mu ba mu kasance mushrikai ba. A suratul Nisa Allah ya ce ba za su koyi ma Allah zance ba. Gashi a cikin wannan surar kuma ta An'am nan kuma Allah sun ce wai wallahi Allah ba mu shirka ba. Masu katal kazabi kai saba ma amsa wannan aya.
A bashi haka ne.
Aya ta nawa ta gaba? Ta shidda. To sai mu tsaya ta nan in sun abin in an ce in kuma an ce mu kara sai mu kara. Aya ta shidda alarama shine akwai wata sifa a Qur'ani na ji Allah yana yaban kanshi da wannan sifar. Ya ce duk mai kuma wannan sifar yana son mai irin wannan sifar. A suratul Hujurat Allah ya ce inna Allah yuhibbul. A suratul Hujurat
إن الله يحب المقسطين.
Allah ya ce inna Allah, lalle Allah yuhibbul muqsitina, yana son masu mai masu adalci. Haka ya faɗa a suratul Hujurat, haka ya faɗa kuma a suratul Mumtahana. Kenan Allah yana son masu adalci ko Allah bai son masu adalci? Duk kun yadda Allah yana son masu adalci? In kun yadda Allah yana son masu adalci ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Allah ramma akwai wata aya da na ga ta ƙaryata wannan.
A fahimta yan Kalakato. Wannan Allah ya ce yana son masu adalci. To ni akwai kuma a Qur'ani inda daga Allah ya nuna bisa masu adalci ma za su gane kuransu. A cikin suratul Jinn, wa anna minal muslimuna, wa anna minal muslimuna, wa anna minal muslimuna.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Faman aslama.
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
To kai so.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم.
A masu katar ka bai ci aina ba mai ta mai.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم.
A mai ta mai bai ci wannan ai ba.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
To kun ji Allah ya ce wa ammal qasiduna, a fasara yan Kalakato, to je kare a fasara yan Kalakato, wa ammal qasiduna, amma kaga masu adalci fa kanu sun kasance da jahannama haɓa ba makamashin wutar jahannama ne a fasara yan Kalakato. Can wai ta ayin Allah ya ce yana son masu adalci, nan kuma ya ce masu adalci yan wutar jahannama ne, su ne ma makamashin wutar jahannama. Masu katar kaza in ka isa ba mu amsa. To da wannan ne muka zo kan gaba abana kullewa, shi ne bara in ga muku a fahimtar ɗan Kala Kato, wallahi duk duniya ba musulmi tun daga kan shi har duk ba musulmi a fahimtar shi. Kun san me yasa? Saboda sun ce duk wanda ya saba ma Qur'ani yayi abin da ba Qur'ani ba arne ne, kafiri ne. To ni kuma na san a dutsen ma duk wani ɗan Kala Kato na dutsen ma saba ma Qur'ani yake kowace lokuta mafi yawa. A suratul Nisa'i Allah ta'ala ya ce fala wa rabbika, ina rantsuwa da ubangijinka. In kaga dama ka yi irin fassarar sai ke cewa fala wa rabbika ba sai da rantsuwa da ubangijinka ba, amma mun san wannan ladan littaukid, tabbas ina rantsuwa da ubangijinka. Allah ya ce la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba. Duk yanda ka ce za ka yi imani ƙarya kake. Allah ya ce sai da Allah ya rantsi ya ce ba za ku taɓa yin imani ba. Duk da yanzu Dr. Salim yake ban labarin wani ɗan ƙalaƙatan da ya fito shi kuma a Kano, shi ya ce ma duk Qur'ani Allah bai rantsuwa ba, shi ya fi wannan naku iya shege. Shi ya ce duk Qur'ani Allah bai rantsuwa ba, wai kawai cewa wasu malamai ce kawai suka zauna suka dan tsatsara duk inda kaga harafi abin da wasali ya zo kasa kawai cewa malamai ce suka sanya wasalin. Kaga wannan ya fi iskanci, kuma shi ne ma dan ƙalaƙatan na asali ma. Allah ya ce ina rantsuwa da ubangijin Annabi Muhammadu, mutanen dutsen ma, mutanen jihar Katsina, mutanen Najeriya, mutanen duk duniya na da da na tsakiya da na ƙarshe, Allah ya ce ba za su taɓa zamantowa musulmai masu imani ba. Sharaɗi uku sai sun cika. Sharaɗi na farko, hatta yi hakki muka fi ma shajara bainahum, sai ya zamanto duk rigimar da ta faru tsakaninsu, duk wani rikici da ya faru a tsakaninsu, to sai sun gayyato manzon Allah ya zama alƙali. Duk wata kotu a cikin garin dutsen ma sai an rushe ta. Jami'an tsaro ya sanda ku yi haƙuri a fassara yan Kala Kato, wannan police station ɗin taku sai ku rushe ta. Wannan ita ce fassarar su. Ba su yadda da hukuncin kowa ba, saboda sun ce Qur'ani cewa hatta yi hakki muka fi mai, wai dole duk wata rigima da ta shiga tsakanin sai dai a nemo manzo Allah, ba sai da hukuncin yan sanda ba. Ko kun ga yanzu suna cewa ai mu yan sanda jami'an tsaro muna tare da ku, sojoji da yan sanda muna tare da ku, shi yasa ma ku ba mu nan yabo, ku ba mu ambassador da zaman lafiya. Ƙarya suke munafukai, kwantan ɓaure suke muka. Ai wa ma Muhammad Marwa mai tatsi ne annabi ba'i. Ai an san mai tatsi ne ko ba sani ba? Ku mutanen duniya ma ba ku san mai tatsi ne ba. Ni dan Funtuwa ni na san mai tatsi ne, saboda na san irin bala'i da ta'addancin da aka mana a Funtuwa sanadiyyar yan ƙara katu su mai tatsi ne. Da sai gano an kyamace su, shine ya suka kullo ta wata hanya. Yanzu sai su nuna ma gwamnati suna son zaman lafiya ne, su nuna ma hukuma su masu son zaman lafiya ne. Sai ya gashi da wani makalalla ido yana mu ne ambassador na zaman lafiya. Munafiki ƙarya yake, saboda shi a wajen shi wannan ayar cewa ta yi dole sai dai a nemo manzo Allah ya hukunci. To tambaya zuwa gare ka kai masu katul kadabi, ya aka yi ba mu taɓa jin ka wani rikici ya faru tsakaninka da maƙotanka ka je ka gaito manzo Allah a cikin garin Dutsen ma ba? Ko mu taɓa jin an gaito manzo Allah ya zo a Dutsen ma? To aya ta ce ba za mu taɓa zama musulmai sai duk abin da za mu hatta yi hakki muka sai mun gaito manzo Allah ba sai alƙali. Ya aka yi ba mu taɓa jin rigiman masu katil kazabi da matar shi ba, ya gaito manzo Allah ya musu sasanci? Ya taɓa samun matsala tsakanin shi da wasu 'yan unguwa, ya aka yi muka ji shi a Police station ba mutum shi a wajen abin da ya gaito manzo Allah, an shirya wa manzo Allah kujera lafiyayya. Manzo Allah ya zo na ya ce to mun saka da kazabi wa dibin wa ita baka an ya ma gare. Ai Allah ya gare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lauya Allah ya ce hatta yi hakki boka sai an nemo annabi ya zama alƙali, kai ka nemo wani abu, ka nemo lauya. To kusan duk me yasa? Dama Qur'ani ya gaya mana duk wanda zai raba tsakanin Allah da manzo Allah arni ne, inji suratul nisa. Lalle wa'inda innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi, lalle waɗanda suke kafirce ma Allah da manzon Allah, wa yuriduna an yufarriqu baina Allah wa rusulihi, suke so su rinka rarraba tsakanin Allah da manzon Allah. Wa yaquluna, sai da sun ce mu'minu bi ba'd, mu mun imani da sashe shi Allah, mun yarda da Qur'ani da magana shi, amma wa nakfuru bi ba'd, sashe ko mun kafirce. Wa yuriduna, suna ne an yattakhidhu baina zalika sabila, tsakanin Allah da manzon Allah, tsakanin maganar Allah da ta manzon Allah, suna so su riƙe hanya amma ba su rinka nabiwa, suna duk iskanci da ta'addanci da suka ga dama. Sai Allah ya ce ula'ika, irin waɗannan, humul kafiruna haqa, su ne kafirai na gaskiya, kafiran na gaske, original, na asali. Allah ya ce masu bambanta tsakanin Allah da manzan Allah, su ce sun yarda da maganar Allah ba sai da ta manzan Allah ba, to waɗannan su ne kafirai na gaskiya. Ko mun yi makafirai ta da jan azaba ta wulaƙanci, Allah ya kare mu. An ta nuna man lokaci yayi, duka ƙalubalen da muka jefa musu bai wuce aya 6 ba. Ni kuma da so ne inda yake cewa hadisai 10 in sai isa su ba da amsa, to mu ma sai mu bashi ayoyi 10 in ya isa ya ba da amsa. In muka bashi 10 za mu ta ƙaro mai gomomi a Qur'ani waɗanda a fassara shi suna cin karo da juna ne. Amma mu in muka je a hadisai da kuma wato ainihin maganganun sahabbai, wallahi duk muna da bayani. Duk wani ayoyi da ka ji na kawo ba a yanzu haka, in ka tsaye da zan ɗauko ba bayanan da malamai suka ina da su yanzu haka a hannuna. Amma dai saboda dama mu ma yanda yake yi ya ba mu ƙalubale ya haɗa mu da aiki, to shi ma yanzu mun ba shi ƙalubale. Duk wani yaron ɗan tatsina a garin nan, duk wani yaron ɗan Kala Kato, daga yau kakka ƙara yadda da Qur'ani sai ma suka kaza biye ma bayanin wa'ina ayoyi guda 6 kafin Allah ya dawo da musan da za mu ƙaro cikon na hudun su ma su zama guda 10. Wa bi hadal qadri kifaya, wa sallallahu ala nabiyil karim. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.